Duniya biyu mabambanta, kashi na 13. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun kwana ne daidai inda yake cewa, "I need that sweet gaban. Zan sa caji ne a gaban sosai." Yayi magana yana ƙara jawo kanta. Yana kama bakinta, inda ya kai hannun shi duka biyu kan ƙirjinta, ya kamo kan nononta. Bankaro masa ƙirjin ta ƙara yi tare da cewa, "Arham, wallahi na gaji." Inda muka kwana kenan ko? To alhamdulillah, za mu ci gaba da labarin ɗin. A madadin Maman Shukur da ta rubuto ne ko ɗan Hamza da na karanto muku shi, nake cewa sai mun haɗu a kashi na 14, dan na 13n nan tun da aka fara shi sai ya ƙare. Yatsan shi ya ɗaura a kan lips ɗinta tare da cewa, Kina jin daɗi na kenan, kina jin abina a can cikin jikinki, ai ba za ki gaji da ni ba." Yayi magana yana ƙara tura stick ɗin nashi can cikin gabanta. Wani irin nishi ta yi ta tare da cewa, "Wash Allah Arham, wai da magani kake amfani ne dan Allah da baka gajiya?" Harshen shi ya ƙara ɗorawa kan kunnenta ya ce, "Tsabagen daɗin wannan Hausa Fulani boy ɗin ne yasa kawai kike jin haka." Zarowa ya a hankali yana wani irin ƙara gwale mata ƙafafuwanta, ya ƙara tura mata stick ɗin nashi can ciki. Ƙafafuwanta sun gagara ɗaukanta, suka fara rawa. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abokinka baya mini irin wannan cin." Wani irin jawowa ya ƙara buɗe mata cinyoyinta, ya ƙara zuba mata gwatso, jikinta na rawa. Wani irin dannawa ya ƙara yi haɗi da dannewa. Wayanta ne ya fara ringing, dukkansu suka tsaya suka juya. Ta ɗan ja tsaki tare da cewa, "Ci gaba da ci kawai." Girgiza mata kai yayi tare da cewa, "Walid ne mai kiran ki, ki je ki ɗauki wayan, kar yayi tunanin wani abu daban." Zaro stick ɗin nashi daga cikin jikinta, ya ƙara sauke ya sauke mata kafanta daga gaban madubin da ya ɗora kafa ɗaya. Take take tafiya a hankali ta je gaban gado ta ɗauki wayanta, ta yi picking, ta sa a speaker tare da cewa, "Hello." Wace, "Hello Khadija." Ya kira ta kamar yadda ya saba. Wani irin baƙin ciki Arham ya ji ya taso masa, hakan ya sa ya wani miƙewa tare da cewa, "Bara in ci matarka a kunnuwanka ka ji." Ya yi gaban gadon daidai lokacin da take cewa, "Ya aiki?" Wani irin ɗago kafanta Arham ya tura ta ta kwanta kan gadon ɗin, ta yi ruku'u. Tana ƙoƙarin fisge kanta ya hana ta, ya ɗora hannunta kan gadon ɗin, ya sa wayan a tsakanin hannunta, sannan ya tura ta ta yi tamkar ruku'u daidai lokacin da Walid ke tambayanta, "Ya garin Bauchi? Ki haƙuri na barki ke kaɗai ko?" Murmushi kawai ta yi. Allah kaɗai ko Allah ma ya san tana matuƙar son Walid. Son da take ma Walid natural ne, a cikin jininta yake. Ta a hankali ta ce, "Wallahi I miss you sosai baby, na yi kewanka, ka dawo mana." Cikin wani irin fushi Arhamu ya wani shiganta da ƙarfi saboda abin da ta faɗa ma Walid, sai da ta wani rabka uban ihu domin ji ta yi tamkar ya taɓo mata mahaifa. "Wayyo Allah, na shiga uku." A ruɗe Walid ya ce, "What is the matter? Me ya faru? Me yake damun ki?" Cikin wani mahaukacin fushi Arham ya ƙara buga mata wani uban gwatso wadda sai da ta ji tamkar har 'ya'yan cikinta ya taɓo lokacin ta ɗora hannu kan bakinta tana ihu da ƙarfi wadda baya fita. Walid na ta hello hello amma shiru. Take ya kashe ya kira Arham, amma kiran na shiga bai ɗauka ba. Arham kuwa ƙara danna mata abin nashi yana fucking ɗinta da ƙarfi, ya kama kan nonuwanta yana ja tamkar zai cire mata nono a jikinta. Wani irin uban ihu ta ci gaba da yi tana ƙoƙarin ƙwace kanta tamkar wadda ƙatti ne suka danne ta. "Don Allah Arham, kai haƙuri, na mutu, zan mutu, na shiga uku." Katse wayan Walid ya fara kiran Arham baya ɗauka. "Ka sake ni, bana so, tunda zalunta ta kawai kake yi, ka daddage sai zalunta ta kake yi." Kokuwa ta ci gaba da yi da shi domin ƙwatan kanta. Wani irin ja da baya da ya ƙara danna mata gwatso, ji ta yi tamkar ya zo maƙogoronta. "Ni wallahi ka sake ni, bana so, tunda zalunta ta kake yi." Ta daddage iya ƙarfinta, ganin idan bata dage ba wannan kashe ta zai ta fisge ta faɗi kan gadon tana numfashi da masifa. Sun manta ma a hotel suke. A zuciya shi ɗin ma ya biyo ta da gaban shi a miƙe, idanun shi sun yi mugun kaɗawa sun yi ja. Ita kanta sai da ta ji tsoro. Ƙara fisgo ta ya kifa ta kan gadon yana ƙoƙarin danna ta ya ƙara shiga. Ta ƙara samu ta tattare gaban nata. Ya ce, "A gabana kike ce ma wani kina san shi, you miss him, what about me?" Da.
Kan ya ja kanta, gashin kanta tamkar zai cire. Buge hannun shi ta yi ta ce, "Da Allah malam, ka daina ja min gashin kai. Dan na ce I miss him, ka zaci ina nufin haka ne? Baka gane ba ne. So dan na faɗi haka haushi kai baka san me nake nufi ba ne." Ture shi ta yi ta tashi. Ƙara fisgo ta yayi ba tare da yayi wata wata ba, ya ɗauke ta da lafiyayyen mari a kuncinta. Ya kai hannun shi ya shaƙe wuyanta sosai. Idanun shi sun cicciko da hawaye, ce, "I love you, Khadija. Tun ranar da na fara ganin ki, na kamu da sanki. Na bi hanyoyi da dama da zan nuna miki ina son ki, but baki gane ba. You think ina cin ki ne kawai domin saboda sa ki farin ciki ko kuma dan iskanci? No, son ki nake yi. I love you so much. I love you much more than yadda kike tunani, but baki ganin san da nake miki saboda Walid ne kaɗai yasa baki fahimci san da nake miki ba, saboda ni bani da kuɗi, ni yaron Walid ne, shi yasa kawai kika gani haka. Koyaushe ina nan tare da boss nawa, ya aike ni inda ya ga dama. Walid, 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 komai Walid, komai Walid, everything Walid, baki ɗaya haka abin yake. Amma babu banda ni, hatta mahaifiyata Walid take so, abinda ba haka ba. Ni bana da abinda za ta so ne da shi, saboda Walid na da kuɗi, saboda he is rich. He was born with silver spoon. Ne kuma a'a, I was born lokacin da nake da rubber spoon. Ba a haife ni da shi ba, balle kuma silver one. Sai dai dukan ku kuka haɗu shi kuke so. The amount of love lokacin da ya receiving, ne kuwa ko kwatan shi ba ni da shi. Na gaji, na gaji, na gaji. Tarin da ta fara yi tana kakarin mutuwa ne yasa ya sake ta ta zube a ƙasa tana tari sosai ba kaɗan ba. Ya juya ya kama kanshi wadda yake ji tamkar zai tarwatse a yadda yake jin kanshi yanzu. Da zai ga Walid, da zai shaƙe mai wuya ko ya kashe shi ma ya huta, ya caka mai wuƙa. Ko nawa ne zai fara, ko kowa zai fara ganin shi, madadin a ce wai za a yi ta ganin Walid. Ya juya ya kalle ta tana sosa wuya tana tari, ya ce, "Walid ko? You miss him." Binta ya yi can ƙasan, ya mata wani irin ture ta ƙasa, ta faɗi flat, har kanta sai da ya bugu da dakali. Ya kama ƙafafunta ya ɗaga sama, a zuciya ya ƙara danna stick ɗin shi ciki, ya danne ta sosai ko motsin kirki ta fara. Ya fara cinta ba kaɗan ba kamar wadda ya zare. "Walid, come and see. Yes, come and see me, Arham. I'm fucking your wife. Ina cin matanka yadda na ga dama, ina saduwa da ita, in ci matarka exactly yadda za ka ci ta, na juya sperm ɗina a ciki, kai ma ka zo ka juya naka, sai ma ka ci sa'a ka samu nakan ya kai inda nawa zai kai. Komai ka ci a duniyan nan sai na ci, ko me kake so a duniyan nan sai na so, duk abin da ka hau sai na hau, ko me ka saka sai na saka, duk inda ka shiga sai na shiga, a nuna ka a nuna ni. Do you know why? Saboda ni ɗin na wuce yadda kake tunani. Zan ci matarka yadda na ga dama, zan ci kuma duk abin da nake so a gidanka. Babu wadda zai yi mini wani abin da ba haka ba, sai dai ni in ni na hana kaina. You have the full attention a ko ina muka je, yayin da ni kuma ni ne bawanka ko kuma ɗan saƙonka ko kuma PA-nka ko kuma the meeting organizer ɗinka. Okay, come and see. Kwanciya da matarka da nake yi, in ci ta yadda na ga dama. Yes, a ciki nake kawowa. Sannan kuma wannan cikin nata ma, mark my word, kafin ma har ta yi ciki ta haifi yaranka, yarana za ta fara kawowa duniyan nan, na nuna maka ni ɗin na fi ƙarfinka. Yadda yake tamkar zai kashe ta ne yasa da muryarta da baya fita sosai take cewa, "Arham, I'm so sorry, I'm sorry." "Quiet, ka yi shiru." Wani shegiyar tsawa ya daka mata haɗi da fashewa da kuka. Ita ɗin ma kuka ta yi tana roƙon shi da muryarta da baya fita sosai, amma bai saurara mata ba. A ranar ta yadda lallai kuwa it is true, maza suna punishment na mata da wannan stick ɗin nasu. Lallai kuwa ta tabbatar da haka. Arham ya wahalar da ita ba kaɗan ba, sai da ta ji ta yi da na sanin ce ma Walid "I miss you" ɗin da ta yi masa. Ƙarfe 4 ya tashi daga kanta, ya ja stick ɗin shi cikin fushi, ya sa kayan shi, ya buɗe ƙofa ya fita, ya shige ɗakin shi. Kuka take yi ba kaɗan ba tun bayan da Walid ya tafi a tare suke kwana. Ga baki ɗaya ya saba mata da fiyo ɗan super sweet romantic ɗin nan da kuma daɗaɗan kalmomi. Ba ta masa rai da ta yi a yau, amma tana jin ta wani irin yanayi. Laifin ba nata ba ne, yana son ta.
Baya tunanin ba ta tunani haka abin yake. Da rarrafe ta je bayi ta gasa kanta, ta fito ta hau kan gado tana kallon Walid wadda yake ƙara kiranta, ta kasa amsawa. A haka ta bar wayan har bacci ya gaba da ita. Da safiya ta farka ta zabga tagumi, kalaman Walid suna mata yawo a kai. Duk abin da Walid yake yi, tunani take ta kan yi. Kalaman Walid na mata yawo a kai, kalaman Arham kan kalaman Arham kai na Walid. Komai Walid, komai Walid. You think ina cin ki dan ki farin ciki ne? Ba haka bane, saboda ina son ki ne. Mugun son da nake miki tun daga ranar da na fara ganin ki ne a wurin bikin ku. Wani kyakkyawan murmushin ki da na gani da murmushin ki, wani kyakkyawan murmushi ne daidai lokacin ya subuce mata. Ita ma bata taɓa having hot and crazy lover in life ɗinta kamar Arham ba. Ashe dai soyayyen da take gani a Hollywood na Indian film gaskiya ne. Namiji na son budurwan shi amma zai zane ta, yana sexing nata, yana sexing da ita at the same time. Kuma she always wanted that girl. Gashi ajiye Arham ya mata hakan, duk da dai ta ci bakar wahala ba kaɗan ba. Wayanta ne da ta ji yana ringing ya sa ta juya. Ganin Walid ne ya sa ta ja tsaki, ranta ya mugun ɓace. Gudun kar ya yi tunanin wani abu ya sa ta ɗauki wayan. Kafin ta yi magana ya ce, "Me ya same ki jiya kike ta ihu?" Ta rasa me za ta ce masa. Da ƙyar ta haɗo kalaman bakinta ta ce, "Marana ne ya wani mugun ɗaurewa, ba kaɗan kaɗan ba yake damuna." Shiru ya, sai kuma ya taɓe bakin shi yadda ya saba ya ce, "Ki sha tea mai zafi mana." Da to ta amsa masa don kar ya kawo mata magana komawa ya sa da sauri ta ce, "Baby, ina jin daɗin activities ɗin nan naku wallahi. Kaga yadda yaran nan naka suke so na, kamar ka ƙara mana kwanaki, madadin kwanaki 7 da za mu yi, mu yi sati 2." Ya ɗan yi dariya tare da cewa, "Kin ji daɗi kenan, to jibi za ku dawo. Anyway, ba ma fiye da sati ɗaya." Taɓe baki ta yi tare da hararan wayan ta ce, "Shikenan, zan ɗan koma bacci, idan na tashi sai mu yi magana." A hankali ya ce mata bye, ya katse waya. Kwanciya ta yi tare da tunanin Arham. Addu'a take Allah dai ya sa yau ɗin ma ya zo, amma shiru, har yamma bai dawo ba, ko ɗakin bai leƙo ba. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ko abincin da ta yi oda ta sa aka kawo ma ta kasa ci. Karfe 10 patient ɗinta, wayo Allah, haƙurinta ya ƙare kai. Hijabinta ta sa kawai har ƙasa, ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali tamkar kar wani ya ganta. Ta fito ta zo gaban ɗakin Arham ba tare da ta yi knocking ba, ta murɗa handle ɗin. Bisa mamaki ta ji ƙofar ya buɗu, ta shige da sauri. Yana kallon ta ya kifa kai akan gado, yana wasa da gefen wutan gefen gado, ya kashe ya kunna, ya kashe ya kunna. Ya ɗago kai ya kalle ta. Ta mai da ƙofar ta rufe haɗi da sa sakata baki ɗaya, sannan ta ƙariso gaban gadon ta zauna, ta kai hannunta saman hannun shi tana magana murya can ƙasa ta ce, "I'm so sorry, Arham." Ko juyawa bai ba balle ta sa ran ma zai kalle ta. Sai ci gaba da kashewa da kunnawa na wutan da yake hannunta ta kai ta kama hannunta da yake kashe wutan da shi ta ce, "Arham." Ganin har yanzu ya ƙi kallonta duk da ta riƙe hannun shi ne yasa ta ce, "I'm so sorry for my action, Arham. Ka fahimce ni mana, ban taɓa sanin sona kake ba sai a jiya da ka faɗa mini. Now na sani that you have told me. You always made me release that a ɗan zaman da na yi da kai na kamu da son ka matuƙa. Ban taɓa kallon ka kawai saboda baka da kuɗi ko kuma kai yaron Walid bane ko kuma yana sa ka aiki. A'a, ba haka bane, ba haka bane, a'a, it's not like that, Arham. Ina mai tabbatar maka da cewa zan iya yin komai saboda in saka ka farin ciki, saboda maganganunka na jiya ya sa na gane komai da komai da kake magana. Saboda haka ina da miliyan 7 cikin akawun na, kuɗi ne da na mallaka, na baka su halak malak kyauta. Kai ma ka zamo mai kuɗi, and I promise you zan dinga karɓa maka kuɗi daga hannun Walid na riƙa baka. Zan yi komai da komai, zan fara aiki. Haka zalika in na fara aiki na, salary na duka zai dawo gare ka. I will make you rich. Ko da baka kai Walid kuɗi ba, to sai ka kamo shi, kai ma sai an san ka, an san kana da kuɗi. Kar ka kuskura ka ƙara mai da kanka ƙasa. Ka gama karatunka, wai ka gama karatunka, kana da kwalinka mai kyau, yana bossing naka around. Me yasa ba za ka je ka nemi aiki a wani wuri ba, ka bar masa gidan marayun shi? Ba ni account number ka. Ya tashi a hankali ya rungume ta, shi ɗin ma rungumar ita ɗin ma rungumar shi ta yi. Sun daɗe a rungume da juna kafin ta ɗago ta ce, "Kar ka damu, ba ni account number ka." A hankali ya karanto mata account number babu kunya.
Yana gama karantowa ya ɗaga hijabin ta ya shige ciki, yana kallon ta daga ciki. Babu komai a ciki daga ita sai fanti da bireziya. Ya kwanta kan cinyar ta, ya ciro nonuwanta waje, ya kai bakin shi ya fara sha. A shagwabe ta ce, "Transfer fa nake maka, zaka hana ni idan ka ci gaba da taɓa nono na." Ya dakatar da shan nononta da yake yi take. Ta masa sai da ta masa transfer miliyan 7 ɗin da ke akawun nata duka, sannan ta cire hijabin baki ɗaya, ta kalle shi da kyau, ta ga idanun shi har sun koɗe. A hankali ta ce, "Kuka kai kenan?" Tamkar ba zai ce komai ba ya gyaɗa mata kai alamun eh. Wani irin mugun tausayin shi ya kama ta, hakan ya sa ta gane lallai kuwa ya kamu ba kaɗan ba a hannu. Ta tas a hankali kawai ta tafko gaban shi, shi ma inda murya tamkar zai kuka ya ce, "I was very small lokacin da nake da babana ya rasu, ƙarami ne ni, ya bar ni da mamana, muna gidan haya. Mamana ta ɗora mini, takan ɗora min tallan ayaba domin na je na samo mana abin da za mu ci." Ya ɗan nisa ya ce, "Ayaban nan nake sayarwa." Yana kallon yanda hawaye suka cika mata idanu ya ce, "Na girmi Walid, so shi yasa kawai yana so na, inda ya fara bi na muka fara talle tare. A ranar da Ammi ta gano ɗanta tallan ayaba yake tafiya, sai da ta mara ta sa aka kulle mamana, tana aika wai tana aika yaron ta talle da ni." Walid ya yi kuka, ya yi kuka ba kaɗan ba, ya gaya wa mahaifin shi. Hakan ya sa baban shi ya zo ya sa aka sake mu, ya ba mu haƙuri. Daga baya Walid ya sa baban shi ya saka ni a makarantansu. Walid yana matuƙar sona ba kaɗan ba, yana mana komai da komai. Ba zan tuno da lokacin da nake cin bashin abinci a bakin titi ba, in ba haka ba da matsala. A haka aka kai abinci, idan ban zo na ci ba, ba zai ci ba. Tun muna yara nake yi ma Walid bauta saboda ya ga shi ɗin ɗan gata ne. Ya min komai. Mun je har university ya kai ni, ya saya wa mama na gida da mota, yana kai mata kayan abinci duk wata, ya saya mata komai. Hakan ya sa ta fi son shi a kaina, domin shi Walid ko matan nan ma za ta iya, matan nan za ta iya tsine min. Ya ƙarishe akan Walid za ta iya tsine mini. Ya ƙarishe maganganun shi cikin muryar kuka, ya juya ya kamo nonuwanta ya fara sha. Take Ilham ta ɗago kan shi ta haɗa fuskan su lokaci guda, take kallon shi tace, "Babu wanda zai ƙara mayar da kai bawa ina raye. Zan baka anything da kake buƙata, ko me kake so, just tell me, zan maka. I love you, Arham." Fashewa da kuka shi ma ya da wani irin wadda ya wani irin tafiya da imanin ta. Rungumar shi ta yi ba kaɗan ba, haɗi da mugun narkewa da ya a jikinta. Hankalinta ya tashi ba kaɗan ba. He was so happy yadda ya ga yayi winning ɗinta sau ɗaya kawai. Cike da damuwa ta ce, "Arham, ka daina kukan nan mana, ya isa haka. I'm here for you. Kalle ni mana, tell me me kake buƙata, duk abin da kake so zan maka a duniyan nan." Cikin wani irin shekar kuka ya ce, "Ina son ko ciki na ya shiga jikinki, kar ki zubar mini da shi, ki haifo mini yara na, ba zan taɓa tona ki ba. Za mu ba ma Walid ɗin, za mu bar ma Walid, but I want ya zamo ciki na ne na farko, sperm ɗina ne zai zamo cikin farko da zaki ɗauka." Murmushi ta haɗi da share hawayen fuskansa ta ce, "An gama yallaɓai, wannan kan ka samu. Yanzu ka tashi ka ci ni kamar yadda ka ci ni jiya, kamar wata baiwa, fast and crazy." Yau tun ƙarfe 5 ta musu ta masa a airport kai, saboda ƙarfe 5 na yammaci jirgin su zai sauka a garin Abuja. Ammi ko tun safe ta take ta damunsa da kira, ta kira shi ya fi sau biyar saboda kwana 7 ɗin nan ta yi kewar shi kamar me. Ta ce mishi su sauka a gidanta saboda ta musu girki. In ƙarfe 5:05 na yamma sai jirgin su ya landing a Nnamdi Azikiwe Airport. Yana zaune a cikin airport ɗin yana kallon gaban airport ɗin suka fito. Tana sanye da wata irin matsatsun doguwar riga leshi sky blue, ta yafa ɗan menenen gyale da handbag ɗinta da wani takalmi mai tsayi. Sai Arham da yake sanye da wani irin yadi mai kyau, shi ma sky blue. Kana ganin su zaka ɗauka mata da miji ne. Ma'aikatan airport na turo musu jakunkunan su, sai yaran da suka yo layi suna tafiya su ma tsaf tsaf, looking neat. Staff ɗin nan na jere da su suna kula da su. Yayin da aka zo har wajen bus ɗin da take fake a gaban motar shi, ƙarisowa gaban motar yayi, Arham da Ilham in suka tsaya. Hakan ya sa ya buɗe murfin motar da murmushi ɗauke a fuskar shi, yana bala'in kewan Arhamu domin ya saba da duk inda za su je a duniyan nan yana tare da Arham.
In ba wannan emergency da ya raba su ba. Cike da jin daɗi ya ce, "Ya aka yi ne, abokina? Welcome." Suka ɗan kashe kafin su rungume juna. Walid na murmushi, sai kuma ya sake shi ya ce, "Ka dubi yadda ka yi fresh abinka. Da ni ne da yanzu na yi zuru-zuru, yaran nan sun sa na fita hayyace na." Dariya Arham ya ce, "Saboda kai abubuwa ne sun maka yawa kuma baka saba da wahala ba, shi yasa. Ni kuwa na saba da ita, har wata kyau ma na yi kenan." Hararen shi ya ce, "Da Allah yanzu aikin da zan yi ko kai za ka yi ne? Ba za ka iya yin shi ba." Ya yi magana yana juyawa haɗi da kallon Ilhama, wadda ya ga ta yi shegen kyau, ta ƙara haske kamar mai shafa mai. Rungume hannun shi ya yi a ƙirji yana kallon ta, yadda yake kallon ta kamar mai son ya gano wani abu ne yasa ta ji she is feeling uncomfortable. Ta rasa me za ta yi ne yasa ta yi gaban shi a hankali za ta rungume shi. Tsayuwa ta yi gabanta na faɗuwa. Sanin Arham na wurin ta daure, ganin yadda Walid ke kallon ta, ta ce, "Oyoyo baby, me yasa kika saka gele a irin wannan kaya? Wannan ya zamo na farko kuma na ƙarshe." Ta gyaɗa masa kai a hankali tana sakin shi. Walid ya kalli Arham ya ce, "Ku shiga mota, bara na gaisa da yarana. Ammi tana jiran mu ta mana girki." Ya yi magana ba tare da ya jira amsar su ba ya wajen yara. A lokacin suka lura da shi, motar da basu shiga ba kenan suka yo kan shi. "Oyoyo teacher, oyoyo teacher." Daga waɗanda zai iya ɗagawa sama ya ɗaga. Cikin jin daɗi ya ce, "To ku wuce ku shiga mota, ku je ku huta. Na san na sa an yi muku special girki." Sakin su yayi, sannan ya je suka gaisa da ma'aikatan nan, suka shige motar. Staff ya ɗan bubbugi motar alamun direban ya ja su tafi, sannan ya wuce ya koma inda motar su suke, wadda Arham yana gaba, Ilham na baya. Ya zagaya ya shiga gaba, shi ya ja motar. Hira suke yi cikin jin daɗi a motar da Arham har suka kai gidan Ammi. Parking suka yi suka fito. Kafin su kai ga gaban flat ɗin nan, Ammi ta fito tana sanye cikin shigan alfarma na wata atamfa exclusive wadda ke numfashi. Ta yi ado da zinare a kunne da yatsu da hannunta duka biyar. Washe baki ta yi tare da fitowa ta rungume Walid. Ita fa Ammi ɗanta shine na farko ba kawai a koma menene nata. Ba ta kunyar nuna wa ɗanta so a gaban uban kowa. Tana son Ilham sosai, amma son Ilham bai taɓa kai na Walid ba, bare ma har yayi wa ya kai. Kamar yadda wasu surukai suke yi, kaga suna son matan 'ya'yansu sama ma da 'ya'yan nasu, amma ita ɗanta shine number one. Ta daɗe rungume da ɗanta kafin shi ma ya mugun kewanta. Idan ya ga Ammi ko muguwar shagwaban shi ke tashi. Ɗago shi ta yi ta masa kiss a goshi, sannan ta ce, "Sannu da zuwa my son, ya hanya? I hope dai baka gaji ba." Ya gyaɗa mata kai yana yatsa na fuska tare da cewa, "I miss you, Ammi." Murmushi ta yi kamar za ta haɗiye shi, ta sake shi ta ce, "Ina zuwa." Sannan ta kalli Ilham da ke tsaye tana kallon su ta ce, "Daughter na." Gwiwa ta kai har ƙasa za ta tsugunna, da sauri Ammi ta ɗaga ta haɗi da rungumar ta ta ce, "Sannu da zuwa ɗiyar kirki. My son is looking masha Allah. To Allah ya miki albarka, kin ji?" A kunyace ta an gyaɗa mata kai. Sakinta Ammi ta ce, "Ku je daga ciki, na sa an gyara muku ɗakin sama, a wajena za ku kwana. Ki je ki wanka ki fito ku ci abinci." Gyaɗa ma Ammi kai ta yi ta wuce. Lokacin ta lura da Arham da ke tsaye kan shi na ƙasa. Ɗan murmushi ta yi ba yabo ba fallasa ta ce, "Arham mutanen Yankari." Ya ɗago kan shi, fuskan shi cike da murmushi, sai da ya ɗan rage tsawon shi ya ce, "An yi ne lafiya Ammi? Mun same ku lafiya?" "Lafiya lau," Arham ta amsa tare da cewa, "Mu je ciki." Ta yi magana haɗi da juyawa ta kama hannun Walid, ya bi bayan ta yana langwaɓe mata kamar wani jariri. Suka yi ciki, Arham na biye da su. Hakan kawai sai ya ji wani irin yanayi. Amma tana ta rungumi kowa har ma da surukanta, amma shi ko shafa kanshi ma bata yi ba, kamar bata ji daɗin ganin shi ba. Shine abokin ɗanta tun yarinta, amma har yau bata sake da shi ba. Idan ka ga murmushi da far'a a fuskar Ammi, to ɗanta Walid ta gani. Buɗe ƙofa ta yi suka shige ciki ita da Walid. Arham na biye da su a hankali ta ce, "To shikenan, go, ka je ka shirya sai ka zo ka ci abinci." Kamar zai kuka ya ce, "Ni fa yunwa nake ji Ammi." "I will do that after eating. Blood, ai kai ma dai a halin yanzu zaka ci ko?" Dan murmushi Arham ya gyaɗa kai. Ammi ta ce, "To ku taso, gattin banza kawai. Ko Khadijan ba za ku iya jiranta ba?" Dining suka nufa, ta jama Walid kujera ya zauna, Arham ya zauna. Ammi ta ce, "Arham, ka yi free fa, ka zuba abin da kake buƙata ka ce. Wannan abokin naka shirmen shi yayi yawa, shi zai taimaka." Walid tamkar zai yi kuka ya ce, "Ni ne mai shirme Ammi? Ni ba zan ci abincin ba ma." Ya yunkura zai tashi, da sauri ta riƙe shi, zaunar da shi ta yi tare da dariya. Ta yi maza ta ɗauki cokalin serving ta zuba masa duk wani abin da take buƙata, ta zuba masa haɗi da kayan da ya ji kayan ciki. Ta ɗebo haɗaɗɗun naman nan Ta kai bakin shi ta ce, "Yawwa, buɗe bakin ka ɗan yaron mom." Buɗe bakin shi kawai yayi a hankali ta kai cokalin bakin shi, ya kawo bakin shi yana shirin karɓa. Ta kauda cokalin ta kai bakin ta za ta ci, za ta ci. Wani malalacin ihun shagwaɓa ya sa Ammi ƙyalƙyalewa da dariya ta yi, ta yi maza ta kai masa bakin shi. Dama wasa take mai haƙuri, oya amsa. Sai da ya ɗan mata kumbure kumbure ya buɗe baki ta saka mai. Ko motsi Arham baya yi, ba yau ya saba ganin haka ana ya ba ma Walid abinci a baki ba, don in har mom ko Ammi na gida to Walid baya taɓa sa hannu ya ci abinci, sai dai a ciyar da shi. Duk da dai ya saba da ganin hakan ɗin, amma na yau daban ne, bai daina kallon su ba. In har suna yi har ƙasarin shi yake ji, ina ma a ce shi ne. Ya so a ce maman shi is educated kamar Ammi, amma ina. Ya so a ce maman shi na son shi kamar Ammi, amma ba yadda hakan yake ba. Kamar yadda Ammi ke son Walid, ina, tamkar za ta haɗe shi. A hankali Ilham ta sauko daga sama tana sanye da doguwar rigar atamfa super free gown ne, babu komai a jiki. Tun daga sama take kallon yadda Arham ke kallon su. Ammi ɗauke kanta ta yi kar ma a lura shi take kallo. Ta ƙariso dining tana murmushi tare da kallon Ammi da ta waigo ta ce, "Zo nan da wuta na, zo ki ci abinci." Ta yi magana haɗi da kai abinci bakin Walid. Kujera ta ja ta zauna, ta ɗauki plate ta zuba ma Arham, duk da dai ta san ko bata san ko shi ɗin zai iya ci ba. Ta zuba masa miya da uban nama ta tura masa gaban shi ta ce, "Bismillah yaya Arham." Juyowa Ammi ta kalle su, sannan ta ɗauki kai ta ci gaba da ba ma Walid abinci. Ita ma Ilham ta ɗiba ta ɗeba. Suka yi shiru ana cin abinci. Dariya Walid da Ammi kawai, dariyansu kawai kake ji, sai wasa suke wajen cin abinci gwanin ban sha'awa, domin shi ma Walid bayan gama ci zuba wa Ammi yana bata. Bata ci wani abin kirki ba. Arham ma bai ci wani abin kirki ba, ya tura abincin ya goge bakin shi, sannan ya matsar da kujerar shi baya ya miƙe tsaye. Da sauri Walid ya kalle shi ya ce, "Ba dai har ka ƙoshi ba, kai da kake son masa?" Ya tsina fuskansa kawai ya ce, "Na gaji ne kawai blood, ina so na je na ɗan huta. Ai na ci, ina so na cin amma na ta ƙi shiga. Na san idan na je gida na huta zan iya cin abinci." Da sauri Ammi ta ce, "Ina za a yi haka? Bara na kira a ɗeba maka a kula sai ka je da shi gida ka ci, sai kuma ka gaishe min da maman naka please, domin jiya ma ta aiko min da kwandon tumatir da buhun albasa daga gona. Haba, ita ba ta gajiya ne? Da Allah ka ce ta daina ɗora wa kanta ɗawainiya, ka ji ko? Ni ne ya kamata na bata, ba ita ta bani ba." Gyaɗa mata kai yayi kawai, kanshi na ƙasa. Maganan ƙarshe kenan da ta yi mugun masa ciwo wannan kasancewar har ina wai ita ya kamata ta bata, wato ga maman shi fitsararriya, wayo Allah, fatararriya matsiyaciya ko su kuma masu kuɗi. Wata rana daga ke har ɗankin nan sai na sa ku kuka, sai na yi muku abin da kuɗin ku ba zai taɓa gyara muku shi ba. Tsayar da maganan zuciyan shi yayi daidai lokacin da 'yar aikin Ammi ta kawo haɗaɗɗen kula da masa da miya ta bashi, inda ya karɓa ya ce, "Thank you, Ammi." Sannan ya juya. Walid zai yi magana, Ammi ta ce, "Kana cin abinci baka gama ba ne zaka tashi?" Tamkar zai mata kuka ya ce, "Ni fa Ammi na ƙoshi, kuma I want to see blood of." "To ai sai ka je an su mai blood." Ammi ta yi magana da zuciyarta ɗaya. Dariya ya wuce ya bi bayan Arham. Ya juya da sauri ya yi ƙofar fita. Ilham ta yi kamar za ta bi su, satar kallon Arham ɗin kawai ta yi, ko bai biyu bai juyo ba, inda ya rage dining daga ita sai Ammi. Inda Ammi ta juyo da ita cin abinci suke can ta ɗan ɗago daidai ita ma Ilham ta ɗago, suka haɗa ido da Ammi. Murmushi ta sannan ta mai da hankalinta kan abinci. Cikin serious ɗin nan nata da halinta ba na wasa ba ta ce, "Khadija, kin yi kyau, you look so fresh, masha Allah. Na yi expecting na good news kwanan nan fa daga wurinki." Kasa ɗago kai kawai ta yi bare ta amsa, ta sa abinci a baki tana wasa da cokalin hannunta. Ammi ta ci gaba da cewa, "Na san ku yaran zamani ba ku san da zaran kun yi aure a yi ciki a haihu ba, kun fi so sai an ci soyayya. Ba ku so a ce daga shigowa kun yi tuntuɓe da shi. Wasun ku fa har planning suke yi. Please daughter na, bana buƙatar planning, take a note. I need buƙatan ‘ya'ya, ina son magaji, ina son na ji good news daga gare ki kwanan nan." Gyaɗawa Ammi kai kawai ta yi a kunyace ta ce, "Insha Allah Ammi, za ki ji kuwa kwanan nan." Murmushi ta yi cike da gamsuwa ta ce, "Sai magana ta biyu, ba za ki yi aiki ba. I'm sorry to say about that. Na san ba za ki so haka ba, bana so kina ɗauke da jika na a jikinki kuma ki je kina yi ma wasu aiki. Wannan magana ni da ke ne, ba za ki yi aiki ba.
Amma duk wata zan dinga biyan ki salarin da zaki riƙa samu. Kin fahimta? Gyaɗawa Ammi kai kawai ta yi cike da gamsuwa, ta ce e. Juyowa ta yi ta fuskance ta da kyau, ta ce, sai magana ta ƙarshe, ki kula min da yaro na da kyau. Duk da kina ƙoƙari yanzu ma, alhamdulillah. Na san dai kin yi ƙoƙari wajen zama da shi, kin san yadda yake ko? Walid is a very sweet boy. Alhamdulillah. Bai ɗauki duniya da zafi ba kuma ba shi da hayaniya. So don haka duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba cikin littafin mai taken Duniya Biyu Mabambanta. Sai mu garzaya zuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hannu.